الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sunana Sadiq Usman Alfatiki. Na tsaya a gabanku domin in gabatar da bayanai akan hanyoyi da za a bi domin malami ya kasance ya koya ma ɗalibai mata aure, ɗalibai matan aure, ma'ana matan aure ɗalibai kenan, ya kasance hanyoyin da za a bi a koya musu huruf a sauƙaƙe. Alhamdulillah, kafin in shiga kai tsaye ga maudu'in, wato su matan aure a yayin da suke karatu, a cikinsu za ka iya samun masu saurin gane abu, daga ciki kuma za ka iya samun wanda suke da wahalan sha'ani wajen gane karatu. So insha Allah daga ƙarshen wannan jawabai da bayanai akan hanyoyin da za a koyar da su wannan, to insha Allah duka gabaki ɗayansu idan ka samu irin wa'annan daga cikin ɗalibanka, insha Allah aka bi wannan hanyoyin za a iya samun nasara ganin wajen kowa ya fahimci abin da ake so ya koya na daga huruf. Na'am, hanyoyin koyar da matan aure baƙi. Abu na farko shine huruf yana da fuskoki biyu zuwa uku. Fuskan farko shine fuskan zallan huruf, ma'ana an nace zallan huruf, zallan baƙin kenan, abin da ya kama daga alif zuwa ya'un shine fuskan farko. Sai fuska ta biyu shine fuskan wasilla. A ƙarƙashin wannan fuska ta wasilla, a nan ne za ka samu fatha, kasra, damma da fatahtani, kasratani, dammatani da sukun da shidda. Sai ɓangare na uku shine abin da ya shafi harfofin da suke sa a samu misali ja, ɗauri na ja kenan, shine ɓangare na uku. So matan aure idan yayin da kake koyar da su, kana da buƙatan ka nuna musu wannan fuskoki. Bayan ka faɗa musu shi a baki, sai kuma ya kasance kana ƙoƙarin ka bayyana musu shi a rubuce. A rubuce. Ba don komai saboda bayyana musu a rubucen nan shine zai ƙara ba su dama su fuskanci abin da kake kai tsaye. Matakin farko shine ka bayyana musu shi baƙin kai tsaye, ma'ana su fahimci menene su harfofin, shin za su iya gane su a yayin da suka gan su a ko'ina? Afwan. Abu na biyu, shin za su iya karanta su a duk lokacin da suka gan su a rubuce a ko'ina suke? Shine abin da za ka fara tabbatarwa da ka yi musu. Domin ganin hakan ya faru shine kana da buƙata ka bayyana musu yanda za su gane alif har zuwa ya, su gane shi a rubuce kenan, su gane su a rubuce. Bayan gane su a rubuce kuma su iya karanta su. A lokacin da kake gabatar da wannan gabaki ɗaya, za ka ringa yin abun ne gabaki ɗaya a tare. Kana karanta musu kuma kana misalta musu shi a rubuce akan allo.
Ma'ana wannan na ƙara tabbatar musu da yadda za su ga abun, ma'ana a bayyane kenan, yadda za su samu damar fahimtar abun kai tsaye. Bayan haka kuma yana da kyau a nuna musu wayannan harfofin ga yanayin da suke zuwa a cikin rubutu. Ma'ana alif zai zo a farko, zai zo a tsakiya, zai zo a ƙarshe. Ga yanayin da ke zuwa a rubuce, ka nuna musu cewa alif yana zuwa a nan in a farko ne, in a tsakiyar rubutu ne, tsakiyar kalma za ki ga ya zo a haka, in a ƙarshe ne zai zo a haka. Haka shi ma ba'un yakan zo a haka a farko, ya zo a tsakiya, ya zo a ƙarshe, a yanayi daban-daban. Dukkan musu misali a allo, ka rubuta musu. Wannan matakin farko kenan, su gane wannan. Idan sun gane wannan, aka gane wannan, to sai a tafi mataki na biyu. Mataki na biyu shine matakin da za ka fara sa musu wa'annan wasilla. A sa musu wasilla. Wasillan zai fara daga, tunda matakin farko ana ɗaukan fatha, su iya sanin fatha, ma'ana alif fatha gashi nan ka ɗaura mai wasali na fatha. Kuma haka ya kasance kana koya musu sound ɗin shi. Ba alifun ka ce alifun bil fataha a, alifun bil fataha a. Eh, wannan ma wani sigan koyarwa ne, amma hakan yakan tsawaita musu wajen fahimta. Amma ka samu alif fataha, ya kasance sautin kawai za su riƙe a. Duk in ko ga alif fataha a, a shine sautin shi. Su ma tafi akan cewa ka sa alif fataha su ce maka a. Yana da kyau aka ya kasance da ka rubuta alif fataha su ce a, zuwa ba'un fataha ba, duka ka bi su da wannan sound ɗin har zuwa ya'un. Bayan haka idan suka iya wannan, kuma haka ya kasance nakan nanata cewa malami yana da kyau ya tabbatar da duk abin da zai yi wajen koyar da matan aure karatu, ya kasance to yana rubutawa. Kana rubutawa, bayan kana rubutawa nan, a cikin wannan rubutun sai kana kawo musu misali. Misali ka musu na fataha sun iya, sai a je kasra, sun san sound ɗin kasra e ne. Baki, ka nuna musu yanayin da baki zai yi. Kuma duk lokacin da mace za ta yi fataha, matan aure, ya kasance ta buɗe baki a. Wasu za su yi fataha sai ya kasance o o a, abin ba zai fita. Ka nuna musu baki da baki practically, a, bakin ki ana so ya buɗe haka. Idan kasra ne dole leɓen ke ƙasa, i shine. In domma ne u, a samu baki ya turo. Saboda akwai wasu suna da matsalan kaga wajen domma ba su ishmamin nan, ba a turo baki, sai a ce u u u u u, shine zai bata ma'ana domma. Idan suka fahimci wannan, sukan iya bambance fataha, kasra, domma. Sai ka je musu mataki na gaba. Mataki na gaba shine fatahatani. A wannan matakin, bayan ka koya musu ga yadda fatahatani ke zuwa, kuma sai ka nuna musu me ma'anan wannan fatahatani, ka karanta musu a karance kuma ka rubuta musu shi a misalce. Ma'ana inda kuga fatahatani, alifin fatahatani an, to an inda fa ga abin da ake nufi, sai ka rubuta musu akan allo. To inda kuga alifin da fatahatani yana nufin an, to an inda yana nufin alif fatha, sai ga nunu mai ɗaure, an kenan. To kaga tun daga nan kamar ka fara musu wani, kamar kana jefan tsuntsu ɗaya da dutse biyu kenan, ko tsuntsu biyu da dutse ɗaya ake cewa ko? Na'am, kamar ka musu haka ne. Saboda tun daga nan sun fara sanin ma'anar ɗauri, tun kafin ka matsa ga ɗauri masu kun kenan. Tun daga nan sun fara sanin ma'anar ɗauri. Awo, shi wannan ɗaurin ɗaura abu yake. To kaga daga nan sun iya fatahtani, aka zo kasaratani suka iya, suka san ya yake a wawware, domatani suka san shi, kaga an cimma wannan nasarar kenan. Sai a matsa ɗauri. To daga nan kaga tunda sun san ɗauri a nan, daga nan ko sai ka ce musu to ai wannan ɗaurin da kuke gani ba dole lalle sai a fatahtani kasaratani ke zuwa ba. A'a, kowane harafi yakan iya zuwa da ɗauri, ya danganta da irin kalman da ya zo. Inda hali sai kawo musu misali. Wannan kenan. Idan suka iya wannan, sai ka matsa matakin shidda.
Ka musu bayani akan shidda. Ita shidda, da inda kuka ga shidda tana nufin kaza. Ka warware musu shadda ne. Idan kuka ga ba'un da shadda, yana nufin ba'un ne guda biyu, amma kuma ta farko tana ɗaukan ɗauri, na biyu kuma yana ɗaukan abin da shadda ya zo a kai. Ka nuna musu a bayyane. Inda hali ka ɗauko wata aya da suke karatu a kai ka nuna musu. Misali, idan suna inna a'tainakal kautsar, inna, kun ga innan nan, sai ka rubuta musu. Ai kun ga ya zo da Qur'ani, in ya zo a rubuce kai a Qur'ani, inna, ka rubuta musu, ce to ga shadda akan nunu, wannan shaddan ga ta da fataha a sama. To kun ga yana nufin nan ana maganar nunun ne guda biyu, ɗaya tana da ɗauri, ɗayan kuma tana da fataha. Shine ma'anar shadda. Sai ka a wajen sai ka ɗan kawo musu misali, sai ka ɗan sauka daga kan ma wannan ayan, sai ka ce to yanzu in na ce abba, abba misali, sai ka rubuta musu abba. Kaga ko duk wanda ya fahimci wancan, in dai mutum ya fahimci daga cikin sun fahimta wannan misali da ka musu na inna a'tainaka kautsar, to kaga za su iya fahimtar wannan na abba. Haka a nan kuma sai ka nuna musu cewa shidda tana zuwa ita ma da kasra, tana zuwa da damma. Duka sai ka kawo musu misali, ka warware musu shi a allo a rubuce. Idan da hali aka warware a rubuce a lokacin an warware musu a lokacin, sai a ɗan ba su example ko kuma a ba su wani abu da za su jarraba wa kansu a aji su yi. To a ƙarshen haka, idan duk suka iya wannan, in ka so ma za ka ringa ba su, za ka ba su misali tsakanin kawai alifin zuwa yawon ɗin. Sai ka formulating, ma'ana ka haɗa da kanka. Misali, in ka farko mu ɗauki fatatani, ka ba su fatatani su je su warwaro maka shi, me ake nufi da alifin fatatani? An to ku je ku warwaro shi. Ko kuma an kawo musu a aji ka warware musu shi duka akan allo sun gani, sai ka ce to yanzu tunda kun ga yadda ake, to ku je ku yi na kasratani. Kasratani ai kun ga ai bambanci kawai kasra ne. Sai su je su yi da kansu. Idan suka zo suka yi, ka duba ka ga wanda ya yi daidai, inda ɗan kuskure a gyara nan aji, a ƙara bayanin shi tukunna. In akwai wani misali da za a ƙara kawo musu ko kuma wani classwork da za ka ƙara ba su ko assignment, sai ka ba su. So mahallin shahid a nan shine matan aure mafi yawancin karatunsu yana da kyau da maimai, bayan maimai kuma da rubutawa a bayyane. Irin kamar yanayin yadda za ka ma yaro karatu kenan, yana da kyau a musu wannan tsarin. Idan duka suka fahimta wannan, me mataki na gaba? Sai matakin haɗa kalma. Tunda kun ga ai duk an riga an san, an riga an ba da abubuwan da za a haɗa kalma da shi. Sai matakin haɗa kalma. Na'am, afwan, ƙarƙashin wannan kuma sai ka nuna musu wannan harfofin da na ce wanda su suke ma'ana suke zuwa ɗauri na ja. Sai ka nuna musu su wayannan harfofi ne, kun gansu nan guda uku kaɗai, wanda su suke zuwa ɗauri na ja. Saboda dole a wajen karatu za su haɗu da ja ai. Idan a ce aka ce a musu karatu zallan fataha kasra ne kaɗai suka sani, ba a nuna musu me ma'anar ja ba, in suka ci karo da shi za su rasa yadda za su karanta shi. Sai su ce wannan me ake nufi da shi? Su ma duk sai ka nuna musu ma'ana ga yanda ja ke shiga. Da hali ka ba su misali, ka ɗauka daga alifin zuwa ya'un duka ka ba su da misali. Ka sa musu ja ɗin a cikin da za su ɗauke shi su fahimta. Bayan wannan sai matakin haɗa kalma kafin jumla kenan. A nan sai a ɗauki mataki, akwai two letter words da ake cewa kalma wanda take da harfa guda biyu. A fara musu da wannan a hankali. Kaga daga nan kawai za su ringa haɗa kalma ne wanda ya shafi maybe kalmar ta zo da sukun ne, a ce ab ko a ce am, irin wannan kalmomin two letter words kenan. Idan suka iya haɗa kalma biyu, daga nan sai ga ƙoƙarin nasu, sai a matsa kalma mai harfa uku, three letter words. A cikin nan ƙarƙashin nan za ku iya kawo musu misalin su waɗannan kalmomin kataba, su akala da ire-irensu, har zuwa four letter words da five letter words. So Kana matsawa a matakan haɗa kalma, yana ƙara ba su ƙwaƙwalwarsu na ƙara buɗewa, suna ƙara fahimtar ya za su iya haɗa baƙi. Saboda dama ai shi haɗa baƙin dama su burinsu su ga idan suka zo karatu sun karanta dogon rubutu haka. So wannan kalmomin da kake ƙara musu daga two letter words, three letter words, four letter words har zuwa five misali. To wannan yana ƙara sa suna ƙara gane yadda za su ringa blending, ma'ana mixing, za su ringa haɗa wannan da wannan, wannan da wannan, wannan da wannan har ya ba da kaza. Wannan kenan. To daga mutum ya yi haɗa kalma, ai shi kenan, sai jumla kawai za a shiga. To domin ka sauƙaƙe hanyar koyar da su, kawai jumla sai ka ringa ɗauko musu ayoyin da suke karantawa a Ƙur'ani. Shikenan. Misali, yau mun karanta Qul a'udhu bi rabbil falaq, sai mu ɗauko ta ce to qul a'udhu bi rabbil falaq. Kun ga wannan ai jumla ce. Sai mu ci to a jumlolin nan ga kalmomin da muka yi, ga su nan, akwai kalmomi masu guda biyu, masu harfa biyu, masu harfa uku, duk gashi nan za mu iya haɗa su. Wannan jumla muka ɗauko za mu iya yi ta fuska biyu, sai mu warware. Warware jimlan zai ba su fahimtar cewa a to ai da aka warware wannan rubutun suna komawa kamar alifin bawon ɗin da muka iya ne. To idan ka musu wannan ya sa sun ƙara sauƙe cewa a to ai wannan rubutun da, saboda su abin da ke ba tsoro shine a lokacin da suka rubutu musamman na Qur'ani, yanayin rubutun a shigar da wannan cikin wannan, a shigar da wannan. To dama tun farko ka nuna musu matakin cewa ga yadda kowane harafi ke zuwa a cikin rubutu, zai zo a tsakiya, zai zo a farko, ya zo a tsakiya, zo a ƙarshe, ga yanayin da ke zuwa. To sai ku ce to kun ga yanzu haka gashi mun ga ba'un ta shigo nan, dama mun yi ta ga yanayin da ba'un ke zuwa, mun gani, to mun warware, kun ganta ai ba'un ne, eh ba'un ce, da me ta zo da kaza. Sai mu warware wannan aya gabaki ɗaya. Bayan an warware sai a fara ɗauka ɗaya bayan ɗaya ana haɗa ƙul kafun, mu ce ƙul, muna da ƙa, mun sa ƙa fatha, ga lamun nan mai ɗauri, ƙul kenan. To kun ga sai mu ɗan jawo shi mu haɗa shi ya zama ƙul. Kun ga shi ai ya zo daidai da yadda ya zo a Ƙur'ani kenan. Haka sai mu ci gaba a hankali hankali ana haɗa musu step by step. Ka rubuta wannan, ka sa, ka ce ƙul, kun gani ƙul, kun ga daga nan a tsage ƙul huwallahu ahad. A hankali a hankali ana haɗa musu ɗaya bayan ɗaya suna bi. To insha Allah in aka bi wannan matakan cikin ikon Allah za a ga an samu abin da ake so. Bayan haka abu mafi muhimmanci shine a duk lokacin da ake koya ma mata aure baki, to abin da aka so a fi jaddadawa shine wannan misalan na a ringa musu shi, kuma idan suka yi sai a dan ba su su jaraba a wajen abin da suka ga daga an yi an ce kana musu haka sun ce ah dama haka yake, ka na gane shi, to zo ki jaraba, shikenan kin gane, eh to jaraba mu gani, sai ka dan bi kana kallo a lokacin a sun yi, sai ka dan yi maki, eh kin yi ƙoƙari. To haka yake, sai a ƙara komawa gaban allo a ci gaba da nuna musu. Bayan wannan sai kuma assignment. So a fuskan ba da assignment shine wasu su zaga suna da samun matsala wajen rubutu, ba su iya rubutu. To duk da haka a ba su su je su ci gaba da rubutun na da muhimmanci, saboda idan kana rubutun, wato a duk lokacin da mutum ke rubutu, abu biyu kake ko in ce uku ma. Shi yasa komai in kana rubuta shi za ka ga yana zama yadda ya kamata. Za ka ko lokacin karatun jarabawa kake, in ka gama karatun sai ga kana sha'awan ka ɗauka kana rubuta abin da ka karanta, sai ka ji abin ya ƙara zama. Kamar na wani ƙauli da aka cewa ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. To haka yake, tabbas abin da ake rubuta shi yana ƙara zama. Shi yasa ko a makarantu ne na tsangaya za ga ba za ka je aya ta gaba sai ka iya ta ka rubuta ta. Shi yasa in an gama a ce a yi satu menene da sauransu duka, duk wanda sai ga mutum haddan shi kamar dutse, sai kwana da irin kwana 3 ko sati bai duba Qur'ani ba, amma ka ga haddan shi ba irin naka ba ne wanda kai kullum sai ka duba Qur'ani. Ba nan kuma saboda wannan rubutun da yayi. To rubutu na da wani abu, duk abin da kake rubuta farko zuciyanka tana riƙe shi yanda ya kamata, bayan haka idanunka na riƙe yanda yake. Kuma wani sa'in hadda zuciya ba ita ma take yi ba, Wani sa'in idanunka ne ke hakaito maka abin da yake, sai ka ga zuciyanka ta tuna. Zuciya takan manta ma wani sa'in, takan sha'afa akan abin da ka haddace. Amma wani sa'in sai ka tuna da ido, ah, haka yake, sai ka ji zuciyan ta buga, ita ma ta tuna. Wannan shine a taƙaice cikin hanyoyi da mata aure za su iya baƙi. Sai abu na ƙarshe kuma shine yawan jawo hankalinsu cewa su dage akan wannan abun da kake musu. A dage, a dage wannan abun da wannan maganganun da kake musu cewa a dage kan abu kaza, ka ɗan ringa ba su misali akan wasu abubuwa da suka faru na rayuwa. To yana ƙara sa kuma su ƙara dagewa akan karatun shi ma. Wannan shi ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na'am.
Sunana Abdulrahman Yakub, ɗaya daga cikin malaman wannan makaranta na Hayatuddin Islam. Na zauna a wannan waje ne domin in ɗan karanto mana wasu bayanai da wasu matakai wanda malami mai shiga aji idan ya bi su, to zai ci nasara a wajen koya ma ɗalibansa haruffa. Da farko dai, shi haruffa jumla ne na harafi. Harafi shine alifun, ba'un, ta'un, sa'un, jimun har dai zuwa ya'un. To haruffa kuma an haɗa su ne sai aka ce huruf. To da farko malamin da zai koyar da darasin huruf, ya kamata malamin ya san yanayin ɗaliban da zai koyar. Kamar yadda malamin da ya gama bayani da sauran malamai ma suka yi ta bayani. To yana da kyau malami ya zama ya san ɗaliban da zai koyar, yara ne ko manya. Sannan kuma ya zamanto malamin shi ma ya fahimci huruf ɗin sosai. Don wani lokaci matsalar da ake samu shine shi ƙila malamin ma bai fahimci huruf ɗin ba sosai, to kuma sai a ce ya koyar da huruf. To so da dama sai kaga ba za a samu nasara ba. So amma in malami ya fahimci huruf ɗin sosai kuma yana son darasin, to za ka ga an samu nasara. Sannan kuma malamin bayan shi ma yana so ya sanya ma ɗaliban su ma su so darasin. Don so da dama wani lokaci ɗalibai rashin son darasi ke sa ba za su fahimci darasin ba. Amma in suna son darasin, to za ka ga sun fahimta cikin sauƙi. Sannan kuma malami ya nuna ma ɗaliban darasin fa bai da wahala, darasi ne mai sauƙi, ba wani wahala ne da shi ba. Kawai da an yi kaza an yi kaza ne. Yana da kyau malami ya bi wannan matakin. Sannan kuma malamin da yake koyar da huruf kuma yake so yaran ajin shi su iya huruf, yana da kyau duk lokacin da zai shiga aji ya koyar da darasin huruf ɗin nan, to shi ma ya ɗan samu wasu 'yan mintuna ya duba abin da zai musu, saboda in ya je koya musu, ya koya musu shi da kyau. Sannan lokacin da malami ya shiga aji zai koyar da darasin huruf, yana da kyau ya zamanto cewa ajin akwai cikakken natsuwa, ba mai surutu, ba kuma mai wani wasa. Saboda duk lokacin da malami ke koyar da wani abu a cikin aji, to ɗalibai ba za su fahimce shi ba idan ana wasa ko ana surutu. Sannan malamin kuma ya yi ƙoƙari ya cire ma yaran tsoron shi wanda zai hana su su fahimci karatun. Idan ɗalibai suna tsoron malami, irin tsoron da zai hana ɗalibi ya fahimci karatun malami, to lokacin da malami ya shigo ajin har ya fita, ɗaliban za su kasance a tsorace, ba su samu sakewa ba har su gane abin da yake ƙoƙarin koya musu. Sannan kuma malami lokacin da yake koyar da darasin huruf, to akwai wasu hikimomi da wasu dabarbaru da zai yi amfani da su wanda za su taimaka ɗaliban gaba ɗayansu su gane darasin huruf. Sannan a lokacin da ya shiga ajin, yana da kyau malami ya ba ma ɗalibai dama bayan ya yi karatu ko kuma ya gama su yi tambaya. Wataƙila akwai wanda bai ɗan fahimci wani abu ba, in ya ba su dama suka yi wannan tambayan, ƙila za su ƙara ganewa sosai. Sannan kuma malamin da ke koyar da huruf yana da kyau ya dinga sa ɗalibai suna muraja'an darasin da ya musu a baya, kar ya zama in an yi wannan darasin kawai an riga an wuce, ba za a maimaita ba. So yana da kyau ya zama na suna maimaitawa koyaushe. Sannan kuma ya dinga ba da aikin gida da aikin aji, da wannan ne zai dinga gane ƙwazon ɗaliban. Sannan kuma ya dinga sanya gasa a tsakaninsu, yana kuma kwaɗaitar da su.
Duk wannan zai taimaka ma malami wajen ɗaliban shi su gane darasin huruf sosai. Akwai kuma canza salo lokacin da malami ya fahimci ɗalibai ba sa ganewa. Kar kullum sigan karatun malami ya kasance kawai alifun alifun, ba'un ba'un. A'a, in ya ga ba su ɗaukan wannan ya canza salo, ya koma misali ƙila alifun alifun alifun, su ma sai su bi shi su amsa ba'un ba'un. Ba kar kullum ya zama dai salo ɗaya ne, alifun alifun, ba'un ba'un. Amma in ya ɗan canza masa salo, wataƙila za su fahimta sosai. Wannan na ɗan yi shimfiɗa ne a kan yanda ake so ajin malamin mai huruf ya kasance. Sai kuma matakai da ake so malami ya bi lokacin da yake koya ma ɗalibai darasin huruf. Akwai wasu matakai da Sheikh Ahmad Adam Muhammad ya kawo a littafin shi na Huruful Hija'iyya. Farko dai abin da ake so shine yara wanda za su koyi darasin huruf a fara musu daga farko, ka ɗauko musu daga jimun ko ha'un, a fara musu daga alifun. Aka fara musu daga alifun, a tafi musu da shi a hankula kuma gwargwadon ƙwaƙwalwansu. Idan za su iya ɗaukan biyar biyar, sai a ba su biyar biyar. Idan za su iya ɗaukan bibbiyu, uku uku, ɗaɗɗaya, gwargwadon yadda za su iya ɗauka, ko da za a kai wata ɗaya ba a gama ba. In aka bi shi a hankula, to insha Allahu za su fahimci abin da ake so a gane. Sannan malam ya kawo alhuruful hija'iyya wal harakatul qasira. Bayan su ɗalibai sun gane alifin daga farko zuwa ya'un kenan, to sai kuma a bijiro masu da shi huruful hija'iyya da kuma harkoki masu wanda ba su da tsawo sosai. Su ne a fara a koya masu fataha su fahimci fataha sosai, a biyo masu da kasra su fahimci kasra sosai, sai a biyo masu da damma shi ma su fahimce shi sosai. Sai mataki na gaba shine as-sukun wal harakatu tawila. A kawo masu sukun bayan sun iya alifin daga farko zuwa ya'un, sun iya rubuta shi kuma sun fahimci fataha zuwa kasra da damma, sai a kawo masu kuma sukun, ɗauri kenan, da kuma harka mai tsawo, shine alifin maddi da ya'un maddi da wawun maddi. In suka gane wannan matakin sosai, kuma kowane mataki a lokacin da ake koya masu ya zamanto ana ba su aiki a cikin ajin ko kuma ana ba su su je gida su yi. Sai mataki na ƙarshe da Sheikh ya kawo, ya kawo at-tanwin wa shidda wal lam. At-tanwin wa shidda wal lam. Tanwini shine mene? Fatahataini, kasrataini da kuma dhammataini. Wa shidda da kuma shidda. Yaro ya fahimci shidda, ya fahimci tanwini, ya fahimci shidda, sannan wal lam, ya fahimci lamun sosai. Wayannan matakai ne guda uku wanda Sheikh Ahmad Adam Muhammad ya kawo su a cikin littafin shi na Al-Huruf al-Hijaiyya li Ta'lim al-Qira'at al-Arabiyya. Sannan kuma malami a lokacin da yake koya ma ɗaliban shi huruf zai iya yin amfani da waƙe a lokacin da yake koya musu. Zai iya yin amfani da waƙe musamman idan ɗaliban yara ne, kai har matan auren ma za a iya masu waƙe, irin ɗan dattawa dattawan nan. Za a iya masu waƙe saboda ya zauna masa a kai, za ka ga suna ɗan dariya suna, to a haka kuma sai ya shige. Sannan kuma malamin huruf to dole ya dinga kasancewa yana rubutu, don ba za a koyar da huruf ba sai ana rubutu. Shi yana yi kuma ɗaliban ma suna rubutawa. Bayan mun wuce matakin farko, mun wuce mataki na biyu, mun wuce mataki na uku, an gama da wa'innan matakan guda uku. Su kuma akwai wasu matakai guda biyu wanda su kuma ake aunawa shin ɗalibi ya fahimci darasin huruf ko bai fahimta ba. Akwai at-tariqatu tarkibiyya, shine min al-huruf ila al-kalima thumma al-jumla. Akwai kuma at-tariqatu tahliliyya, min al-jumla ila al-kalima thumma al-harf. Wa'innan matakan guda biyu idan malami ya bi su, to zai iya gwada ɗalibin shi ya gane huruf ko bai gane ba. Shine ka rubuta jumla ka ce a mai da shi kalmomi, daga kalma a mai da shi haruffa, ko kuma ka rubuta haruffa ka ce wa'innan haruffan kana so a haɗa maka kalmomi da su, aka haɗa maka kalmomi da su kuma a haɗa maka jumloli da su. Wannan zai taimaka sosai. Sannan kuma akwai mataki na fito da yara gaban aji, allo kenan. Wane, rubuta min kalma kaza, ka ba shi abin rubutu ya rubuta maka kalma kaza, ga 'yan aji suna kallo. In yayi daidai ka ce yayi daidai, in bai daidai ba sai ka gyara mashi.
Na'am, idan malami ya bi wa'innan matakan, to insha Allahu ɗaliban shi za su fahimci darasin huruf. Sannan kuma akwai littafi da ake amfani da shi wajen koya ma ɗalibai darasin huruf. Ba kawai malami zai zo ba ne ya ce yau zan muku kaza yau, a'a. Idan zai masa amfani da littafin Baghdadi ne, to fa ni'ma. In kuma zai masa amfani da wancan littafin wanda na kawo ne na Sheikh Ahmad, fa ni'ma. In kuma zai masu amfani da Alqira'atul Musawwara ne, shi ma fa ni'ma. Duk dai littafin da ya ga matakin yaran zai fi dacewa da su, to sai ya ɗauka, ba wai da ka zai zo yana ga masu huruf ba. Sannan kuma idan ɗaliban suka yi nisa a cikin littafin, lokacin da ya fahimci sun gane, sun fara gogewa sosai, to zai iya amfani da wani darasi ma ƙila, sai ya ce masu wannan kalman ƙila ƙur'ani ne, kalma kaza da muka ƙara, wa zai iya rubuta min ita? Wa zai iya gaya min haruffa nawa take da shi? Wa zai iya gaya min abubuwa dai da ya shafi dai huruf a cikin wani darasi? Ko kuma an yi ƙari alhadisu ne kaza, an gama ne, sai a ce to kowa ya rufe hadisin shi, sai ka dinga faɗin wasu kalmomi daga cikin hadisin da aka karanta, kana faɗa musu suna rubuta maka. In aka gama sai ka amsa, ka za ka ɗan iya gane yanayin matakinsu a darasin huruf. Sai abu na kusa da ƙarshe shine, a duk malamin da ke so ya koyar da huruf, to kar ya saka sauri cikin koyarwansa. In dai ana so su fahimta, to sai an bi a hankula, gwargwadon fahimtansu da ƙwaƙwalwarsu, gwargwadon yadda za a dinga ƙara musu. Kar a ce a rana ɗaya za a, ko a kwana ɗaya ko a sati ɗaya a ce kawai za a koya masu huruf. A'a, sai an ba a hankula. Sai kuma abu na ƙarshe wanda ban kawo shi ba shine haƙuri. Dole malami, ko ma ba malamin huruf ba ma, kowane irin malami ne kai, kowa ma a duniya nan sai ya kasance yana da haƙuri. In mutum bai yi haƙuri ba, to ba zai ci nasara ba a duk abin da yake nema. To da haka malamin da zai koyar da huruf yana da kyau ya kasance yana da haƙuri. Don wallahi wata sai ka ta yi, ka ta yi, ka ta yi, sai ka ga ma wai bata san ɗa'un ba. Wallahi ba ta bambanta ɗa'un da za'un, kuma ko kun yi nisa, to sai ka yi haƙuri, sai abin ya ba ka rasa to ya za ka yi. To wallahi sai an yi haƙuri, an jure. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ba mu ikon yin amfani da wa'innan matakai da na lissafo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu tambaya.
Assalamu alaikum. Malam, ka yi magana ka ce malami mai koyar da huruf ba a buƙatar surutu a kan shi. Wani mataki zai ɗauka in ya shigo kuma ga surutu? Wani mataki ne zai ɗauka har ya samu ya isar da saƙon da ya zo isarwa?
To, shi mataki ya danganta da malami ne. Ni watakila matakin da zan ɗauka ba shi kai za ka ɗauka ba. Watakila in na shigo ni zan iya ce ma yaro tashi tsaye, ko in canja mashi wajen zama, ko in fito da shi gaban aji. Watakila kai kuma ba wannan za ka yi ba. To mataki ya danganta dai da malami ne. Abin da dai kawai ake buƙata shine ya samar da natsuwa lokacin da zai koyar da darasin shi. In ba natsuwa ba za a fahimci abin ba sosai.
Yanzu shi matakin wani irin mataki ne? Misali.
Ai shi ne na ce maka ni yanzu.
Misali.
Shin mataki na tsawatarwa ne?
Kawai nake so in
Shi abin da malam ke nufi na fahimta.
Hanyar da za a bi a
Matakin shi na tsawatarwa ne zai ɗauka koko?
Hanyar da za a bi a nutsar da aji.
Nutsar da ajin.
A samu a isar da karatun da aka zo isarwa.
To, yanzu misali ni ina shigowa aji, dan komai zan dinga aunawa ne da ni, saboda ban san ƙila wani shi ba haka zai yi ba. Ni dai ina shigowa aji, na samu aji ana ƙila surutu, ana surutu, aji ya yamutse, kuma huruf na zo yi. To abu na farko shine dai na shigo na yi sallama, ba zan ce ma kowa komai ba, zan tafi in rubuta abin da ya kawo ni aji, darasin huruf da sauransu, sai in juyo in kalli ɗaliban. Insha Allahu.